نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin Kitabus Sala, littafin da yake muna bayani akan sallah. Babul mawaqit, babin wanda yake muna bayani akan lokutan sallah. Akwai kitab, akwai bab. To muna cikin babul mawaqit, kitabus sala kenan. Za mu tashi akan hadisi na 18 a wannan kitab kin. Maliki cewa jawazu sunnati tawafi fi jami'il awqat. Shari'a akwai wasu lokuta wadda ta tanada su ta ma hani da kashedi cewa mutum ya sallah a wannan lokutan. Mun karanta hadisin da ya gabata, hadisi na Uqba bin Amir radiyallahu anhu, yake cewa salasu sa'atin kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna. Lokuta guda uku wanda ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana wani hani akan cewa mu yi sallah a cikin su, sallar nafila kenan. Wa an naqbura fihinna mautana, kuma mu binne mamutanmu a cikin wannan lokutan. Annabi ya yi hani a kansu. Lokuta ne guda uku wadda hadisi ya riga ya gabata. Lokaci na farkon yake cewa hina tatlu'u shamsu min bazighatan hatta tartafi'a, lokacin da rana za ta kullo ta bayyana, za ta hito kai hitowar rana kawai, hitowar rana gab da hitowanta, to an ma hani da ka shaidi cewa ka yi sallah a wannan lokacin. Saboda me aka ja ma kunne akan haka? Saboda akwai masu bautata ma rana a wannan lokacin. Mu ɗauka cewa ƙarfe 6:30 take hitowa, to ta hito ƙarfe 6:30. To a wannan lokacin bai halatta mutum ya yi arwala ya yi sallah ba, ya yi sallar nafila kenan, haramun ne. Saboda akwai wanda suke bautata mata, hitowanta kawai za su je su ke mata gaisuwa. Idan aka ce bauta nau'o'uka ne, tana yiwa su ɗaga mata hannu shine bautar tasu, tana hitowa kawai su mata haka, ko su ɗaga mata ɗan yatsa, ko su je su kallace ta haka kawai su sa mata ido. Wannan ma wani nau'i na bauta da su suke yi. Ba dole ba sai sallan da ka san da sujuda da komai shine bautan. A'a, su suna da kalan bautarsu da suke ma wannan rana. Kuma duk abin da ake bautata ma, in ji Ibn Taymiyyah rahimahullah, yake cewa ba shi ake bautata ma, aljanni ake bautata ma. Aljanni zai zo ya dukufa a wajen abun da wannan abun da ake bautata mishi, sai ya zo ya dukufa dan a bautata mishi shi aljanna, ba shi abun ba. Rana tana hitowa tana ga karnin shaidan. Dama hadisi ya tabbata cewa tana hitowa ne tsakanin mi shaidan zai sa mi kafanninsa guda biyu, dan ya sa akwai da za su bautata mata. Kenan shi ake bautata ma ba ranan ba. Shi sai ya zo ya dukufa a wajen ya tsaya a bautata mishi. To duk wani abun bauta akwai shaidani a wajen, yana kwanci a wajen. Shi ake bautata ma, haƙiƙanin abun da ake bauta ma shaidani ake bautata ma, ba abun ba. Ko da gumki mutum ya sa gaba yake bautata mishi, yadda maguzawa suke yi ko masu bauta gumaka, to akwai aljannai ga waɗannan gumaka. Ko da kabari ne ake bautata ma ta hanyar tsawafi, za ka samu ce aljanni ya ja kwanta, shinhuɗansa ne wannan kabarin, ya kwanta a wannan kabarin da ake bautata mai.
Ku ba ku gan shi, ku masu bautan ba gan shi kuke ba, amma shi ya san shi ake bauta don yana son abun. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaidani haka yake so, yana kira masu bautata mai don su taya shi zama a gidan wutan jahannama. Shi ne fatan shi. To duk inda ake bautata ma wani abu can da wanda ba Allah ba, shi yana nan wajen, shi ake bautata ma. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna hani cewa mu yi sallah a wannan lokutan nan guda uku. Na farkon, hina tatlu'u shams, hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a. Lokacin rana za ta hito ta bayyana, hatta tartafi'a, sai ta yi sama. Kafin ta yi saman nan, to an yi ma hani da kashe cewa ka yi nafila a wannan lokacin. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahirati hatta tazula ash-shams. Lokacin da rana za ta zo ta yi tsayuwa tsakiya saman nan, sai ta yi zawali. To lokacin da ba an yi ma hani, wannan shi na uku. Wa hina tatadayyafu ash-shamsu lil-ghurub. Lokacin da za ta je ta faɗi, rana idan ta zo faɗuwa, ta zo faɗuwa kenan, a lokacin ma an ma hani akan cewa ka bota ta ka yi nafila a wannan lokacin. To wannan hadisi na gaba da za mu karanta yanzu yake ce muna jawazu sunnati tawaf, ya halatta a yi nafila na tawafi. Tawaf ibada ce mai zaman kanta. Tawaf wa tawafu bil bait al atiq, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi tawafi akan wannan gidan na al atiq wadda dama tunda aka gina shi, tsohon gida kenan, shine atiq kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni cewa mu yi tawafi akan Ka'aba, Baitullah, gidan Allah subhanahu wa ta'ala. To tawafin na akan Ka'aba ibada ce mai zaman kanta. Idan mai umra ya je ya umra, ko mai hajji ya ta ya hajji, to akwai nafilan da zai yi bayan tawafi. To nan da ita ake zantawa. Kafin mu shige ta, mun san tawafi ibada ce, bauta ne. Ba ma kowa tawafi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a ina ake mai tawafi? A kewayen Ka'aba kawai. A kewayen Ka'aba kaɗai ake ma Allah subhanahu wa ta'ala tawafi. Ba inda ake tawafi in ba kewayen Ka'aba, akan Ka'aba kenan, a kewaye ta so bakwai. Amma duk wani tsawafin da za a ma wani abu can daban ya zama bauta ce wadda ka ɗauka daga nan ka ma wani can daban wanda bai cancanta a bauta mishi ba. Kenan ya zama bid'a ta wannan hanyar cewa bauta ne wadda babu ta a zamanin Annabi. Ke tsawafi akan kabari misali, akwai wanda suke tsawafi akan kabari, shin ya halatta bai halatta ba? Bid'a suka yi kuma sun yi shirka. Bid'atun shirkiyatun, bid'a ce kuma shirka ce. Bid'a ta hanyar cewa ba wani magabaci wanda ya tsawafi akan wani abu can daban in ba Ka'aba, shari'a ba ta shar'anta ma ba, to ta zama bid'a ta wannan hanya. Na biyun kuma shirka ce ta hanyar cewa tsawafi ba bauta ne, duk bautan da za ka ɗauka kama wani can daban ya zama shirka. Kenan tsawafi akan mi kabari shirka ne mai zaman kanshi, bid'atun ce shirkiyya, kuma bid'a ce wadda shirka ce. To nan yake cewa jawazu sunnati tawaf, ya halatta mutum ya yi sunna nafila na tawafi. Idan mutum ya je Ka'aba ko Makka ya yi tawafi akan Ka'aba, ya halatta ya yi nafila na tawafi bayan mutum ya yi da sayin tawafi guda bakwai ko sai ya can bayan maqam Ibrahim ko inda ya sawwaka cikin Ka'aba ko ina ne ya yi nafila raka'a guda biyu fi jami'il awqat, a kowane lokaci. Kun ga wa'ancan lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna hani a kansu guda uku nan ko, lokacin da rana za ta hito ta kullo kenan, bai halatta ke nafila ba. Lokacin da ta tsaya tsakiya ko, shi ma nan bai halatta ba. Lokacin ta je faɗuwa, nan ma bai halatta ke nafila ba. Amma ban da mi, ban da Ka'aba.
Sai aka keɓance ma an ce ban da Ka'aba. Wannan hani bai shahe Ka'aba ba, bai shahe nafilan tawafi ba. Kinan idan nafila ta tawafi ya halatta. To wannan hadisi zai mana bayani akan haka. Wa an Jubair bin Mut'im qala, za mu karanta nassin hadisin, mu zo mu karanta tarjamar sahabi. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من ليل أو نهار. رواه الخمسة والصحابة الترمذي وابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jubair bin Mut'im. Waye Jubair bin Mut'im? Jubair bin Mut'im bin Adi al-Qurash an-Nufali, ba Quraishi ne. Kana aliman bi ansabi Quraish wal Arab. Wannan Jubair bin Mut'im ya kasance mutum ne ma'abocin sanin nasaba, dangantaka na Larabawa da Qurayshawa. Mutum ne wanda ya san dangantaka. Karatu ne mai zaman kanshi wanda suke yin sa a wajen wani wanda yake da iliminsa. Sanin dangantaka kenan. Ka san kakanninka misali gaba ɗayansu, ko kakannin su wane gaba ɗayansu ka san su. Da an ce ma ƙabila kaza, dawa me ƙabila asalin? Asalin me ƙabila? Me ƙabila? Ya ake ƙabila wai asalin? Wa zai ba mu jawabi? Fami, ya ake fami? Ta wani hanya ake fami, ake gina fami? Ka ce min ta hanyar kaka kawai, kakanni. Za a danganta ka zuwa ga kakanka ne kaza, shi kenan a ce kabila su wane, ashe kaka ne. Yanzu idan muka ɗauka Ghifar misali, za ka samu cewa akwai wani kakansu sunan shi Ghifar. In mu ɗauka Quraysh, za ka samu akwai wani kakansu wanda sunan shi Quraysh, ko ake laƙaba shi da Quraysh kawai, shi ne kabila. A ce banu wane, ‘ya'yan wane kenan. To wannan dangantaka Laraba tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun jahiliyya suna da wannan ilimin. Da ka ce musu ke ɗan wane ne, to shikenan sun san nasaban taka, danginka gaba ɗaya sun san su. To wannan Jubair bin Adi ko bin Mut'im ya kasance ya san nasaba, dangantakan Quraysha da Larabawa gaba ɗayansu. Hamma shi da kanshi yake cewa: "Akhastu nasaba an Abi Bakar Siddiq." Na ɗauka wannan ilimi ne na dangantaka ko na sanin dangantaka daga hannun Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. An san kowa Abubakar Siddiq? To yana da wannan ilimi shi Abubakar Siddiq. Kenan sanin haka ba laifi ba ne. Inda laifi na ai Abubakar Siddiq bai kamata ya san wannan abubuwan. Amma shi Jubair bin Mut'im ya yi karatu ne a hannuwa Abubakar Siddiq, ya san dangantakan Larabawa kenan, ko nasabar Larabawa. وقد أخرج البخاري في صحيحه. Bukhari ya rawaita a cikin littafinsa, أن جبيرا قدم على النبي. Lalle shi wannan sahabi ya taɓa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam في فداء أسارى بدر. Ya zo ne a lokacin aka yi masanya wadda aka kama a yaƙin Badar. Nan ne aka cafke shi a yaƙin Badar, aka samo shi. Da aka kama shi aka kawo shi, فسمع يقرأ بالطور. Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Tur, والطور وكتاب مسطور في رق منشور. Qala, yake cewa, فلما بلغ قوله تعالى, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ya kai faɗin sa, أم هم المسيطرون. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم خلقوا من غير شيء. Ka tambaye su kafirin Qurayshawan, shin an halicce su ne ba tare da mahalicci ba? أم هم الخالقون, ko su suka halicci kawunansu? Ba ɗaya daga cikin biyun duka. Shin an halicce ku ne ba tare da mahalicci ba? أم هم الخالقون, ko su suka halicci kawunansu? أم خلقوا السماوات والأرض, ka tambaye su ko su ne suka halicce sammai da ƙasa? بل لا يوقنون. Sai aya take ce me, Abdullah? Tuno mana aya ta gaba. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Am indahum khaza'inu samawati wal ard, am indahum khaza'inu samawati wal ard am humul musaytirun. Khaza'inu samawati ne ko ba rahmatu. Am indahum khaza'inu samawati wal ard bal la am humul musaytirun. Ko su ne suka mallake arzikin sama da ƙasa, yana cikin hannayensu. Am humul musaytirun, ko su suke mulkin sa, ko sun kewaye wannan arzikin ne yana cikin hannunsu kenan, mulkin ya zama, arzikin ya zama a hannunsu. Sai ce am lahum sullamun, am lahum sullamun yastami'una, am lahum sullamun yastami'una ilayhi, yastami'una fihi, aha, falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am lahum sullamun yastami'una fihi. Ka tambaye su, su kafiran Qurayshawa, ko suna da matattakar eshel, matattakara ake cewa ko? Ko suna da eshel ne wanda suke takawa, su taka su hau sama don su ji wahayi. Ku ga wannan aya, mu tsaya akan wannan aya saboda shi ne ja ayoyin gaba ɗaya, ba don komai ba. Am lahum sullamun yastami'una fihi, ko suna da eshel ne wanda suke takawa su hau sama don su ji wahayi. Kenan me aya take so ta nuna wannan? Yawwa, kasance Allah subhanahu wa ta'ala sama yake. Am lahum sullamun, ko suna da eshel ne ko matattakara wanda suke takawa su hau sama don su ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Wai suna nihi cewa su akan gaskiya suke. To sun hau eshel kin ne suka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala suka ji cewa su akan gaskiya suke. Kaga ko da ba mu da wace aya wata nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, sai wannan aya ta ishe mu, ta ishe mu bi duk wani magana wanda ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina. Am lahum sullam, ko suna da eshel ne suke tattaka su je su ji magana Allah subhanahu wa ta'ala cewa su ne akan gaskiya. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayoyin, to Jubair bin Mut'im lokacin ya zo an kamo shi ne a cikin yaƙi, lokacin kafiri ne, yake ji Annabi yake karanta wannan ayoyin. Su Larabawa ne, suna fahimtar Qur'ani, Larabci ne. Yake cewa kada qalbi an yatira, zuciyata ta kusa ɓallewa, ta kusa tsagewa, saboda wa'azin da yake cikin wannan ayoyin. Wa zalika awwalu ma waqara al-iman fi qalbihi. Wannan lokacin nan imani ya tabbata cikin mi? Zuciyar wannan sahabin. Yayi imani kenan da ya ji wannan ayoyin. Summa aslama bayna sulh al-Hudaybiyya wa fath Makka. Sannan ya musulunta. Wa mata sanata 58. Ya mutu ne shekara ta 58. Wannan a taƙaice kenan shine tarihin Jubair bin Mut'im bin Adi. Yake cewa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bani Abdi Manaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ya ku ƴaƴan Abdi Manaf. Waye Abdi Manaf? Jaddu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaka yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku ko na huɗu? Na uku ne ko na huɗu? Na uku kenan ko na huɗu. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, aha, bin Hashim bin Abd Manaf. Kaka na uku kenan. Me yasa aka danganta su da Abdul Manaf? Saboda waɗannan ƴaƴan nashi su ne masu matsayi a Ka'aba. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanta, ya ce ya bani Abdul Manaf. Bai ce ya bani wani ba, bani Abdul Manaf kawai. Me yasa? Saboda su ne suke da ikon Ka'aba. Ka'aba tana cikin hannunsu, su suke kiyaye ta. Masu kula da Ka'aba da kanta, kilan Ka'aba yana cikin hannunsu har yanzu kuma Bani Abdul Manaf. Su ne ake ce ma yanzu Banu Shaiba. Tun da ana ce ma Banu Shaiba, wani yanki daga cikin Bani Abdul Manaf. Su suke kula da ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam, lokacin su suke kula da ruwan Zamzam. Kuma har yanzu su ne suke kula da wajen, har yanzu. To tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bani Abdul Manaf su ne suke kula da wannan abubuwan, da mahajjatan, da Ka'aban da kanta, da ruwan Zamzam. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanta da su, ya ce, ya bani Abdul Manaf, ya ku bani Abdul Manaf, tunda ku kuke gindin Ka'aba misali, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt. Kar ku hana wani daga cikin mutane ya zo ya tawafi akan Ka'aba, wa salla ayyata sa'atin sha'a, ya salla kowane lokaci ya so, min lailin aw nahar, dare ko yini.
Kun gani, akwai lokutan da aka mana hani ko sun gabata a cikin hadisin da ya gabata. Nan ga wannan hadisin ya shahe su ko bai shahe su ba? Wancan hadisin hani ya shiga nan ko bai shiga ba? Kun gani, za mu gane cewa Ka'aba idan ka ce kowane lokaci ka iya nafila. Idan dai ka yi tsawafi, matuƙar ka yi tsawafi na akan Ka'aba. Idan dai baka yi tsawafi akan Ka'aba, wannan kuma za mu zo akan sa cikin saɓanin malamai. Amma matuƙar ka yi tsawafi akan Ka'aba, kowane lokaci kana daman cewa ke nafila. Misali, ka zo ne rana za ta faɗi gab, ke kuma tsawafi ka da tsawafi na bakwai kenan, rana za ta faɗi ga ta nan. Ha, za ka yi nafila ko ba ka yi? Za ka yi, saboda wannan hadisi. Ka zo rana za ta faɗi ko za ta hito, yawwa za ta hito, ko ta sa tsakiyan sama kenan. Kenan kana dama cewa ke nafila, ke baka cikin hani sam sam. Ta wannan hadisi haka ke nuna mana. Za mu zo akan maganganun malamai da saɓanin su a cikin wasu mas'aloli. Alhadis dalil ala istisna'i salat at-tawaf min an-nahi an as-salat. Hadisin nan dalili ne akan cewa an keɓance ma salatu tawaf, sallan raka'atain tawaf kenan, sallan tawafi akan hani, banda ita a cikin hani, fi awqatin nahi, a cikin lokutan da aka ma hani akan su. Wa annahu la haraja fi fi'liha liman tafa ba'da al-'asr, ba laihi ga wanda zai zai tawafi bayan al-'asr, bayan sallar asr misali, aw tafa ba'da subhi, ko ya zo bayan asuba, sallar asuba yayi tawafi yayi nafila. Kun ga bayan asuba ba ya sallar nafila ko? Yawa, sai rana ta fito. Mun karanta wannan hadisi. Amma banda mai tawafi, mai tawafi idan yayi sai yayi sallar shi, ba bai cikin hani. Wa yulhaq bi zalika kullu man lahu sabab min an-nawafil. Ƙarƙashin wannan hadisi sai a sa zawatu asbab. Zawatu asbab ma sun ƙara shiga a cikin wannan hadisi. Duk sallah wadda take da sababi, to banda ita a cikin lokutan da aka ma hani. Amma sallah wadda bata sababi, kawai ka yi arwalla kawai da son da gan damanka, kawai ka ce bari in tashi in sallah, rana za ta faɗi, rana ta zo tsakiyan sama, rana za ta hitowa, kawai ka ce kana niyyar yin nafila, a'a, wannan akwai hani. Amma idan ta kama ka shigo masallaci, rana za ta faɗi, za ka yi sallah ko ba ka yi sallah? Idan ka sanya ta cikin zawatu asbab, ka ɗauka wannan mazhaban, ka iya yin sallah, duk da cewa saɓanin tsakanin malama, amma ya halatta ka yi sallah. Bayan la'asar ka shigo masallaci da arwallarka misali, ya halatta ka yi sallah ko bai halatta ba? Ya halatta ka yi raka'atayn. Bayan asuba ka shigo masallaci, ya halatta ka yi raka'atayn ko bai halatta ba? Ya halatta. Da shi malik ke cewa banda salat tawaf, sallan tawafi, to zawatul asbab ma sun shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Sai malik ke cewa kama taqaddama ala qawli rajih, kamar yanda ya gabata akan zancen mafi inganci ko, tunda akwai sabanin malami akan haka. Wasu ba ruwan su zawatu asbab, a hani yana nan a kullum kullum. Amma wani suka ce zawatu asbab, masu sababi, wadda sababi zai jawo. Misali, ka shigo masallaci, ai sababi ne ya sa zaka rak'atayn. Me sababin? Faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam: idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Kai ya zamna sai ya sallar rak'atayn. Ke kuma ka shigo masallaci kuma da arwallarka bayan la'asar, bayan sallar asuba, rana ba ta yi zawali ba, to ya halatta kai rak'atayn. Wannan akan mafi ingancin zantotuka wanda suka yi. Mun karanta wannan zantotuka. Sai ce wa hadha qawlul aksarina min ahli ilm. Wannan shine zancen mafi yawan ma'abotan ilimi. Mafi yawan ma'abotan ilimi sun ta kansa. Yace wa huwa al-mashhur fi mazhab al-hanabila. Wannan shine ya shahara a cikin mazhab Hanabila. Mazhab Hanabila kenan. Wa wajhun fi mazhab ash-shafi'iyya, wa qalu inna al-murad bi hadha al-hadith sunnat at-tawaf faqat, la mutlaq as-salah. Wa an suka ce a'a, wa'annan kawai wannan hadisin manufarsa kawai ya keɓance mana sunnatu tawaf kawai. Bayan tawafi ne za ka yi sallah kowane lokaci, amma ban da zawatu asbab. Wa zahaba jama'atu min ahli ilmi ila annahu tajuz jami'u as-salah fi Makka. Wasu ma'abotan ilmi kenan saɓani, mu fahimci saɓanin.
A wannan hadisin wasu malamai sun yi saɓani. Zance na farkon suka ce sunnatu tawaf, tawafi ne kawai idan ka yi kike da dama ke sallar raka'ataini a kowane lokaci. Zancen hani bai taso ba ko a nan. Wannan shi ne zance na farko. Wa zaba jama'atun, amma wa'ansu malamai suka cewa ila annahu tajuzu jami'u sala fi Makka, kowace sallah ta halatta matuƙar dai Makka ne kike da ka shiga Ka'aba ta halatta, ya halatta kai sallah fi jami'i awqatin nahi, a kowane lokutan hani. Wa anna Makkata mustasnatu, ita Makka ita ce aka keɓance. Yanzu an gane zancen? Wai ba sai sallar tawafi ba, a'a, Makka gaba ɗayanta idan dai ka shiga Ka'aba ake nihi shine Makka, ya halatta ke sallah a kowane lokaci. Sai ce wannan shi mazhabar Shafi'iyya, la'anna qawluhu, sun kafa hujja da hudi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa salla, ay lafzu mutlaq, wa salla fi ayi sa'atin sha'a, yi sallah kowace lokaci, ai sallah kawai aka ci, ba ce sallar tawafi ba. Anan hadisi bai zancen sallar tawafi ba koko wa salla ayyata sa'a, yayi sallah kenan. Wannan sallah gaba ɗayan salloli ake ne fi ayi sa'a, kowace sallah dai ka shigo Ka'aba kana daman yinta a kowane lokaci, ba sai ka yi tawafi ba ko ba ka yi tawafi. Wannan waɗansu malamai suka wannan shine zance na biyu ko. Zance na farkon sun taƙaita ne akan tawafi kawai, idan ka yi tawafi ne kike da dama ke nafila a kowane lokaci. Zance na biyun ha, a kowane lokaci idan ma baka yi tawafi ba, idan ma baka yi tawafi. Wannan shine zance guda biyu, a riƙe su. Wal awwalul arjahu, amma malik ce na farko yafi inganci, na farkon zance na farkon yafi inganci. An gane zancen? Me zance na farkon? Yawwa, in ka tsawafi kawai nan ne aka baka dama ko ke yi sallah a kowane lokaci. Amma matuƙar ba tsawafi ba ne kai, mu ɗauka cewa mutum ne ya shi ko da mahajjaci ne, wannan abu yana iya kama ya yi tsawafi ya raka'ate ne a kowane lokaci ko? To ba ka ida umra ba ka ida, to ai ka zo masallacin ka shiga ko? To sai ka zo a lokacin hani, ka shigo masallaci a lokacin hani, shin ya halatta ka yi sallar raka'atain ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Ha?
In aka bi zancen, in kama an ɗauki wancan zance na wanda aka ce ya shigo kamar
Kowane lokaci inda za ta asbab ne.
Zatul asbab.
Yawwa.
Tahiyatul masjid zai yi.
Tahiyatul masjid ko a kowane lokaci za ka yi ta. Na'am. Kenan idan tahiyatul masjid ne, tunda ta shiga cikin zatul asbab, a kowane lokaci ka iya yi ta. Wannan shine mazhabar tamu kenan. Ya yi inganci. Kenan da raka'atai tawaf da wa'ansu salloli za ka iya yin su, shine mafi inganci. Amma nan ga kamar mala yana so bambanta mana wasu abubuwa.
Abu da na gano kamar yanzu in kamar mutum yana cikin masallaci alal misali
Na'am. Yana zamne ya yi nafila.
Ya yi nafila ya zamna.
Ya zamna.
Sai lokacin da aka hana a yi sallah ya shigo. Kuma shi shina so shi sallah a nan.
Wannan a Ka'aba kaɗai zai kama ka wannan abu? Wannan ko a wannan masallacin ma ya kama ka. A wannan masallacin ma ai bai halatta ba. Dan ka sallah idan lokacin hani ya zo ka tashi kawai ka yi sallah, ai akwai hani a kansa ko? Yawwa, yawwa. Shine wannan. Wannan da hadisin kamar malamai suna su bambance cewa yana zantawa ne akan sallah gaba ɗaya ko sallar tawafi kawai yake zantawa, shine nan. An gane? Dan shi ma da ke cewa a yana zantawa ne akan mi? Akan tawafi kaɗai. Bai sa wa'ancan zantotuka zawatul asbab bai sa su a ciki ba. Ina fata kun fahimta haka. Na'am. A taƙaice kenan wannan hadisin. Kenan duk wanda ya tsawafi a kowane lokaci ya halatta ya sallah. Kuma zawati asbab dama mun zanta a kansu. Duk da cewa akwai saɓani tsakanin malamai, amma ya halatta mutum ya sallah zawati asbab a kowane lokaci idan ya shiga masallaci. Sai hadisi na gaba, tafsiru shafaq allazi yantahi bihi waqt al-maghrib. Fassara ash-shafaq, me ake nufi da shafaq? Wa waqt salat al-maghrib hina taghrubu ash-shams ila hatta yazulu ash-shafaq.
Lokacin sallar magriba, lokacin rana ta faɗi hammi har shafaq ya hita ko, wannan shi lokacin sallar magriba. To miye shafaq kin? Ana so a fassara wannan hadisi, zai fassara ma ash-shafaq. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shafaq a cikin Qur'ani, a cikin wace aya? Wa zai tuno mana da gajerar aya ce? Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shafaq a wace aya? Ha? Rantsuwa da shafaq gajeruwa aya ce. Haka ne, ka kusa samanta take. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da shafaq. Fala uqsimu bishafaqi wal layli idha ittasaq. Fala uqsimu bishafaq. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da ashafaq. To me ma'anar shafaq wannan? Tunda an ce ai lokacin yana da alaƙa rataya da sallan magriba shi shafaq idan ya gushe shi kenan sallan magriba lokacin ta ya tafi. Matukar yana nan kuma sallan magriba lokacin ta yana nan. Yawwa, shi a hadisin da zai fassara mana ai za mu karanta ko. Wa an Ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ash-shafaqu al-humratu. Shikenan a takeice, ash-shafaqu al-humra. Me ake ne da ash-shafaq? Shine al-humra, jajjajen na wanda ke bayyana, gizagizai wannan jajjayen na wanda suke bayyana, su ne ake ce musu ash-shafaq. Malamai sun yi saɓani a cikin mawquf ne ko marfu' ne, wai shi zancen Abdullahi bin Umar ne ko zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ba wace dogon matsala ba ce. الحديث دليل على تفسير الشفق بالحمرة التي تكون في الأفق الغربي إثر شعاع الشمس بعد مغيبها. حديثنا nuna cewa an fassara shafaq da wannan jajjajen na wanda ke kasance yamma ko yamma yake kasance ko gabas, a yamma yake kasance lokacin rana ta faɗi ko ta kusa faɗuwa ko ta faɗi ko bayan faɗuwanta ba ta yi nisa ba lokacin. Wa shafqu huwa nihayatu waqt al-maghrib. Wannan jajjajen nan shine ƙarshen lokacin magriba. Wa bidayatu waqt al-isha'i, kuma shine farkon lokacin sallan isha'i. Ya gabata mun karanta wannan a hadisi na farko ko fi hadis Ibn Umar awwal fi bab al-mawaqit, a hadis na Ibn Umar na farko a bab al-mawaqit. Wa waqt al-maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, lokacin sallan magriba matuƙar wannan jajjajen na bai ɓace ba. Yana ɓacewa sallar magriba shi ke lokacin ta ya tafi, ya shuɗe. Wa hadha tafsir sahha mawqufan ala Ibn Umar. Wannan tafsirin ya inganta mawquf, zance na Ibn Umar. Yanzu wannan hadisi ai Ibn Umar ya danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wasu malamai suka ce a'a, zancen sa ne, shine ya fassara ash-shafaq da mi da wannan jajjajen nan. Wala mani'a min al-istidlal bihi, ma da yake cewa bai hana mu kafa hujja da cewa eh shi ake ne da ashafaq. Ta yawa an sun fassara shafaq da wani abu can daban, amma wannan fassara na Ibn Umar ken za mu yi aiki da shi, hujja ne akan mu mu yi aiki da shi cewa shafaq shine jajjajen na wanda ke kasance. Ma da yake ce me yasa? Farko, anna al-bahs fi ma'na shafaq bahsun lughawi. Shi ashafaq bincike akan ma'anansa zai taƙaita ne akan bincike akan mi yaren Larabci. Laraba idan suka ce shafaq mi suke nihi? Wasu kalmomi ana iya fassara su da mi da Larabci. Ƙur'ani akwai kalmomi wadda idan suka zo to wajen Laraba za a koma a gani me suke nihi da shi. Akwai kuma wasu kalmomi wadda idan suka zo kuma ana koma akan shari'a. Shari'a mai ba Larabcin ba ne ake so zallar shi, a'a, shari'a mai take nihi da shi. Kama as-siyam misali. As-siyam a Larabci, as-siyam, kalimatu siyam ai wani ma'ana daban da gare ta. Me ma'anar ta Larabci as-siyam? Kamewa ko? Amma a shari'a idan aka ce as-siyam, azumi ne. Haka na as-sala a Larabci idan aka ce as-sala me ake nihi? Addu'a ko? Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, addu'a ake ni. Amma a cikin kuma shari'a, a shar'ance misali, sallah ce wadda muke yi misali. To haka nan shafaq, A larabci ake koma, wajen Larabawa za a koma a ga me suke nihi da shi. Wal marji'u fihi ila ahli al-lugha, fa inna al-ma'ruf 'inda al-arab anna ash-shafaq al-humra. Mafin sani a wajen Laraba idan suka ce ash-shafaqu suna nihin wannan janna wadda ke kasance. Sai ka mana dalili akan wannan abun, sai ka mana ma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fala uqsimu bish-shafaqi. بعد أن بين أن الشفق هو الحمرة قال: وسمعت بعض العرب يقول: عليه ثوب مصبوغ كأنه الشفق. Almuhim dai Laraba suna fassara ashafaq da wannan jajjajen. Na biyun kenan, anna Ibn Umar min ahli lugha. Shi Abdullahi Ibn Umar ya kasance mutum ne ma'abocin iya larabci, ya san larabci. Kenan tafsirin shi za a ɗauka, fa kalamu hujjatun, zancen shi hujja ne akan wani, wa in kana mawqufan, ko da zancen sa ne wannan hadisin, ko da a ɗauka zancen shi, amma yana daga cikin ma'abotan sanin larabci. Wannan shi ne zance na farko ko? Yanzu na biyun mun yi da sashi zantotuka wanda suke ƙarfafar da zancen haka ne. Wa ashafaq wajen Laraba ana nihin wannan jejjejen ne. Sai ka muna maganganunsu, maganganun wa'ansu wadda ba mu karanta su ba, wa'ansu ma'abotan lokacin. Kuma na biyun sai ya ce mana ai shi Ibn Umar da kansa ya iya larabci, ya ƙure a cikin larabci, ya isa cewa mu riƙe cewa shafaq ana nihimi wannan janna. Wannan shi zance na farkon kenan a tafsirin shafaq. Na biyun, anna shafaq huwa bayad allazi ba'da al-humra. Ashafaq shine hori horin nan, hasken na wanda ya kasance bayan janna ya tafi. Yanzu bayan janna ya gushe, akwai haske wanda yake zuwa hori hori haka. Idan baka sani ba, gobe ka lura da wannan abu, a gaba ka lura akwai shi. To an sun fassara shi da shi kenan. Idan ka ɗauka albayad kin ne, zaka ce lokacin magariba zai tsaya har wannan horin nan ya tafi, duk lokacin magariba ne. Amma idan ka ɗauka akan shafaƙu jejjejen nan, sai ka take ta akan mi? Akan janna. Da ya ɓace shi kenan, lokacin sallar magariba ya ɓace. Allahu a'lam, mu take da nan. Sai hadisi na gaba, bayan anna al-fajra fajrani wal farq bainahuma sifatan wa hukman. Wannan hadisi zai mana bayani cewa hasken alfajar, hasken fajar ko hasken na wadda idan fajar ya keto ake ganin shi, guda biyu ne, kala biyu ne. Wal farq bainahuma sifatan wa hukman, kuma bambanci tsakanin guda biyun nan ta hanyar sifa, ta hanyar sifofin nasu akwai bambanci, wa hukman, ta hanyar hukuncin su kuma, kowa da hukuncinsa. Fajar kala biyu ne, yanzu hadisi na zai bayyana mana. Kuma akwai bambanci ta hanyar sifofin nasu kuma da hukuncinsu. Kowanne daga cikinsu yana ɗauke da wani hukunci kuma da sifar tashi. Wa an Ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala: qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: al-fajru fajrani. Lalle ketun al-fajr guda biyu ne. Fajrun yuharrimu at-ta'ama wa tahillu fihi as-salah. Fajar na harkon wadda zai haramta ma mutum cin abinci, wa tahillu fihi salah, kuma sallar asuba ta halatta a cikinsa. Me ake nihi nan ga? Kenan mai azumi, wannan fajr idan ya keto kenan, mai azumi haramun ne akan mai azumi ya ci abinci. Wa tahillu fihi salah, kuma a wannan fajr ya halatta mutum ya sallar asuba. Wannan shi ne fajr wanda muka sani ko? Wa fajrun tahrumu fihi salah, kuma akwai fajar, hasken alfajir wadda haramun ne mutum ya salla a lokacin, ai salatu subh, sallah asuba. Wa yahillu fihi at'amu, halal, ya halatta kuma mai azumi ya ci abincinsa. Yanzu fajar guda nawa gare mu? Guda biyu ne. Mu ɗauka misali fajar na farko, na farkon kahin na biyun wadda zai halatta ma. Na farkon ya halatta mutum ya ci abinci, kuma haramun ne mutum ya sallami asuba a lokacin. Hasken ya bayyana fa, gashi nan za mu karanta sifar tashi. Yanzu ba mu zo wajen sifar tashi ba, hukuncinsa, hukunci guda biyun nan. Na farkon kenan wanda zai bayyana a lokacin farko, ya halatta mai azumi ya ci abincinsa, kuma haramun ne ya sallah asuba.
Na biyun wadda zai bayyana haramun ne akan mai azumi ya ci abinci, amma ya halatta kuma ya yi sallah asuba. Wannan shine sifofin nasu. ايش رواه ابن خزيمة والحاكم وصححه. حديث النبي والحاكم في حديث جابر نحوه. حاكم يا روت حديث جابر بن عبد الله كما ون حديث وزاد في الذي يحرم الطعام، sai ƙari akan cewa wadda yake haramta abinci, wadda zai haramta ma mai azumin cin abinci, innahu yazhabu mustatilan fil ufuq, innahu yazhabu mustatilan fil ufuqi. Sifar tashi kenan. Yanzu da mun karanta hukuncin nasu ko? Yanzu sifar tasu yake so ya bayyana mana. Allazi yuharrimu at'am, wanda zai haramta ma mai azumin cin abinci, ya ce innahu yazhabu mustatilan fil ufuqi, yana ta yana miƙaƙƙe zartacce kenan a cikin sararin samaniya, a tsaye yake tahiya. Wanda zai haramta cin abinci mustatilan fil ufuq, bajewa yake, afwan, wannan zai haramta cin abinci shine bajewa, mustatil, bajewa yake a cikin mi a sama, duk ya cika sama. Wannan shine fajar wadda na gaskiyan ko? Wannan masaki. Wannan shine fajar na gaskiyan wanda zai haramta ma mai azumin cin abinci, da ya bullo kawai bajewa yake, shi mustatilan fil ufuq, bajewa yake a sararin samaniya. An gane zancen? Shi mustatilan fil ufuqi, zai baje a sama, hasken ko ina za ka gan shi. Gabas kenan, gabas ta haske gaba ɗayanta. To wannan shine fajar wanda zai haramta ma mai azumi cin abinci, sifar tashi kenan. Wa fil akhari, amma na biyun, innahu ka zanabi sirhana, na biyun wadda ya halatta mai azumi ya ci abinci, ka zanab as-sirhan, kaman bindin kura yake. Ya bindin kura yake? Kaman bindin kura yake.
Zane zane, duhu duhu haske haske.
A bindin kura sifar tashi za ka gani kasan shi babba ne kuma faɗi ne ko? Nan kin shi kuma ramamme ne, ya matse, to ya matse. To za ka gan shi ya meƙe ne sama haka, saman ya haka, amma ƙasan kuma ba hasken. An gane zancen? Shi ne bindin kuran mu. Faɗi gare shi da ƙasa, da ƙasa na da faɗi, amma wajen saman shi, wajen saman shi, idan mun ɗauka koran ne, saman shi ya matse. To shi ma wannan fajirken ƙasan shi matsatse ne, ba hasken, amma sama sai ka ga hasken ya zarce haka, amma daga sama sai ɗan baje haka, amma bai bazuwa gaba ɗayansa a cikin sama. Shi ne ka zani bisarha. An gane zancen ko ba gane?
Sai mun bincika.
Na'am.
Sai mun
Kenan sama kaman bindin kura zai tafi sama, bindin kura kenan, ƙasan shi matsatse ne kuma saman shi zai ɗan baje kaɗan.
Ƙasa akwai baƙi baƙi
Na'am.
Kenan ƙasa duhu.
Duhu, yawwa, ko da akwai hasken ma, hasken bai baje ba. Hasken kamar ɗan yatsa ce, ya te sama, sai ya ɗan baje sama, ya yi faɗi kaɗan, ba tare da ya baje sosai ba. Na'am.
Kamar yanzu ma wanda ashe ya yi sallah daji.
Wanda ya sallah daji.
Eh, zai ga wannan, zai ga wagga difference ɗin.
Tana yiwa ga wannan difference.
Eh, kuma in ka dibi logiciel, lokaci yana so ne kana ganin kibiyan nan ta sama ta fara ta ɓace.
Ta ɓace ko?
Eh, da kaga ya so ne, to kibiyan nan ta sama tana hasken nan na da ya fike ya ɓace.
Eh. Mice shi kibiyan nan? Haske ne ko Hasken nan. Yawwa. Ya ɓace ko?
Eh.
To wannan shine bambancin su fajar kan. Fajar na farkon shi mai sauƙi ne, bajewa yake sosai. Saman gaba ɗaya za ka ganta ta haske. Amma na biyun zai ta yi kaman bindi ne, saman shi ya yi zama mai ɗan faɗi, ƙasan shi kuma ya ɗan matsi. Kaman bindin kura. Shine ka zani bisarhan. Wannan shi ne fajar alkazib ko? Wanda ba na gaske ba. Da shi malamai suke bambance su ce fajar kazib da sadiq, na gaskiyan wanda yake bajewa a cikin sararin samaniya bai haske. Na biyun kuma bai bajewa, a miƙe yake ta haka sama. Na'am. Mi?
Wanda yake manta na farko, wanda ba a sallah.
Na farkon, na farkon.
Na farkon shi ne nake ce mana, na farkon shi ne wanda yake haramta, wanda yake halatta a ce abinci ko? Yawwa, shi ne wanda yake ta yi, ha? Yake ta kaman binnewa kura, yawwa, na farkon. Na biyun shi ne wanda ke bajewa. Ni saɓani haka ne ce komi?
Eh, kuna saɓani haka.
A saɓani. Na biyun shi ke bajewa. Na farkon shi, na biyun shi yake bajewa.
Amma kuna ganin cewa wancan na farko. Na ɗaya.
Na ɗaya.
Shi yake bajewa.
Na farkon ba shi ba ne ke bajewa. Na farkon shi yake ta kaman binne kura. Yawwa, ramamme yake tahiya, bai cika sama.
Assalamu alaikum.
Na biyun shine ke bajewa. Na'am.
Amma inda kan mun confusion. Lokacin da malam ya karanta hadisi, ya zo ya fara bayani, sai ya yi inverse, sai ya fara da mai haramta sallah.
Na'am. Hadisi haka yake. Fil, na'am.
Da ya karanta hadisi, da ya zo ya fara bayani, sai ya faro da wanda a ƙarshe.
Tabbas shi ne. Hadisi haka ya tsara su. To dan shi ne ce tana akan wannan abu. Na'am. Fi allazi yuharrimu ta'am innahu yazhabu mustatilan fil ufuqi. Wanda zai haramta ma mai azumi ci abinci shine yake bajewa a sararin samaniya ko? Shi ne ce muka na farkon ko? Shi ne na biyun ko shi ne na farkon yanzu wani?
Cikin hadisi shi ne.
Yawwa, a?
A cikin hadisi.
A cikin hadisin.
Bayani shi ne na farko.
Yawwa, a cikin bayanin hadisin ko? Shi ne na farkon, gaba ta farko kenan. Dan shi ne tana yana ta akan na farkon. Na biyu shi ne ke bajewa kenan, na gaskiya. Wanda zai halatta ma mutum sallah asuba ko? Yawwa, shi yake bajewa ka gan shi. Gabas da gaba ɗaya ta ɗauka haske, ba hasken lantarki ba ne, hasken alfajir ne. Ba wani zancen hasken lantarki. Hasken alfajir kin shine ke bajewa a can sama. Ina jin cewa hasken lantarki bai isa yake sama ba. Wasu mutane suna kafa hujja da cewa hasken lantarki ne. Hasken lantarki har ya cike sararin samaniya can sama. A'a, hasken alfajir kawai shi ne. Ke sai ke tsammani haske ne na lantarki. Na alliti gabas ina muke da ma lantarki? Ina gabas ina lantarki? Na cin gari wa musamman lantarki ba na gabas. Na'am, bai ta sama. Na'am, mutane ba su son gaskiya ne. Sai su ce ma hasken lantarki ne, saboda wannan application ne yanzu, su ba su aiki da application ne yanzu. Duk hasken lantarki ne ai, ba hasken alfajiri ba ne. Sai sun yi ta can daji su ba kansu wahalan banza kawai. Yana wajen nasu. Hadisi ne ɓace mai. Yawwa, innahu kazanabi Sarhan ko Sarhan. Sai hadisi na gaba. Mu take ta kan wannan. Fadlu salati fi awwal waqtiha. Falalan sallah a farkon lokacinta. Wannan hadisi zai bayyana mana falalan sallah a farkon lokacinta. Wai sallah, yin sallah a farkon lokacinta ta yi falala, ta yi kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan ta biyu, lokacinta na biyu misali. Duk da cewa mun karanta hadisi wanda ya bayyana mana mu lokutan sallah, al-ikhtiyari da daruri kan. To farkon lokacin sallah mutum ya yi sallah ya yi falala. Wa an Ibn Mas'ud, wannan hadisi an karɓo daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali as-salatu fi awwal waqtiha. Asalin sa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal? Wani aiki ne yafi falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ce as-salatu fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta, akan lokacinta kenan. A wace ruwa ya zo ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, a wace kuma ya zo fi awwal waqtiha, duk ma'anansu guda ne. Yanzu idan kana so ka bambance mana ma'anansu, idan ka ce as-salatu fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta, kenan lokaci gare ta. Idan ƙarfe 1 ne sallah azhar misali, idan lokacin ƙarfe 1 ne zai shiga, kenan wanda zai yi sallah ƙarfe 1 zai yi lada akan wanda zai sallami ƙarfe 1:30 misali. Shine fi awwal waqtiha, idan kana so ka bambance tsakanin ma'ana. Amma idan ka ɗauka as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokaci, a kan lokacinta, kenan bin duk lokutanta ne. Ƙarfe 1 lokacinta ne, kuma ƙarfe 1:30 ma lokacinta ne. To wannan hadisi fi awwal waqtiha za mu ɗauka mun fassara shi mi ala waqtiha, a cikin lokacinta ake ni, ba Ba farkon lokacinta ba ake ne, a kan lokacinta. Ala waqtiha shine fi awwal waqtiha. Afdal a'mal as-salatu fi awwal waqtiha, a farkon lokacinta, ai a cikin lokacinta ake ne, akan lokacinta shine falala da kamar lokaci ya tafi. Rawahu Tirmizi wal Hakim wa sahahahu wa aslu fi sahihayn. Malik al hadith dalil ala fadilati as-salah fi waqtiha al-matlub fi'luha fihi. Wannan hadisi zai bayyana mana falalan sallah a lokacin da aka neme ka yi sallanta, a lokacin da ake so ka yi sallah, ka sallace ta. Fala tuqaddam alai wala tu'akhkhar, ba a gabatar sallan nan akan wannan lokacin. Da lokacin ta ya shiga shikenan, kafin lokacin ta bai halatta ka yi ta ba. Kafin lokacin sallah ya shiga ai bai halatta ka yi ba sallah. Idan ka yi ta ba ta zama karɓaɓɓiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To idan lokacin ta yi hita ya halatta ka yi ta? Da gangan kawai mutum ya bar sallah har lokacin ta yi ta, ya halatta cewa yi ta? Ko da ya yi ta banza yi, bai halatta yi ta, tunda ganganci ne. Ya san ga lokacin tana yana holke, lahiyan shi kalau, ba abin da ya same shi, sai ya bar lokacin ta shi ya tafi. To wannan bai halatta yi ta, ya yi laifi, sai dai ya tuba kawai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne fala tuqaddam alaihi wala tu'akhkhar anhu, bai halatta ba a gabatar da sallah akan lokacinta kafin lokacin yi, kuma bai halatta ba kuma a yi ta a bayan lokacinta. Wa in kana fi awwal waqtiha huwa afdal, idan ya kasance farkon lokacinta ne yayi falla. Min babul mubadarati wal musara'ati ila ma shar'a Allah ta'ala, ta babin cewa mutum ya gaugawa zuwa ga karɓan kiran Allah subhanahu wa ta'ala, dan shi ka yi ta a farkon lokacinta, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so, dan shi tafi lada. Qala Shafi'i rahimahullah, Shafi'i yake cewa inna taqdim as-salati fi awwal waqtiha aula bil fadli, mutum yayi sallah a farkon lokacinta yahi falala, lima ya'rud lil adami min ashghal wan nisyan, saboda abun da yake zuwa ga mutum na mantuwa ko wasu abubuwa ya manta sallah ta wuce. Dan shi aka ce tun farkon lokacin da ka yi ta. Fa in sallaita fi asna'ihi ko fa in sulliyat, idan mutum ya salla fi asna'ihi a lokacin ta ya tafi misali kaɗan, misali asna'ihi a tsakiyar lokacin kenan, aw fi akhirihi ko a ƙarshen lokacinta, fala haraj, ba laihi, ba laihi. Kenan wannan hadisi na mana bayani akan cewa sallah a farkon lokacin ta yi falala, mutum ya riƙa yin sallah a jam'i a masallaci kenan a farkon lokacinta. Za mu tsaya a nan ga mala ya kawo wasu bayani, ba sai mun karanta su ba. Maratibul waqti fil fadli, wannan hadis zai bayyana mana matsayin lokuta a falala, lokutan sallah, yanda Allah subhanahu ta'ala ko yanda shari'a ta ba su falalar su. An Abi Mahzurata radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abi Mahzura, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala awwalul waqti ridwanullah, farkon lokacin sallah kenan, nan ne yarda Allah subhanahu ta'ala zai tabbata akan mutum farkon lokacin ta. Duk da cewa wannan hadisi da'if ne, bai inganta ba. Kenan farkon lokaci yahi, saboda mi? Akwai yarda Allah subhanahu ta'ala a farkon lokaci. Yarda Allah subhanahu ta'ala zai tabbata ga wanda yayi sallah a farkon lokacinta. Wa awsatuhu rahmatullah, a masakiyar lokacin sallah kenan, lokacin sallah ne zaka kasa shi kashi uku, ko ka kasa su uku misali. Idan sallah azhar ce, idan farkonta sallah azhar misali ƙarfe 1 ake yin ta, kenan lokacin sallah azhar zai ja har yaushe? Har zuwa ƙarfe 2 da nawa, ko ƙarfe 3, mu ɗauka ƙarfe 3 misali, har zuwa ƙarfe 3. Kenan farkon lokacin shine ƙarfe 1, tsakiyar lokacin shi ne mi? Ƙarfe 1 da nawa? Ƙarfe 2 ko? Tsakiyar lokacin, tsakiyar, na'am, ƙarfe 2. Ƙarshen lokacin shi ne ƙarfe 3. To wadda ya fi falala awwal waqt, farkon lokacin ka yi ta a ƙarfe 1 misali. Wannan misali ne. Ridwan Allah, akwai yarda Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan lokaci. Wa awsatuhu, tsakiyan shi kenan, rahmatullah, akwai rahama Allah subhanahu ta'ala Ga wanda zai salla a tsakiyar lokaci a sallah. Wa akhiruhu afu Allah, amma ƙarshen shi kuma akwai afuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wani yayi cikin su afuwa yayi ko ridwanullahi? Yana afuwa ana nuna ma wanda ya laifi shi ake ma afu, dan shi wanda ya laifi shi yake buƙata afu. Akwai yahiya ko wanda ya laifi kenan ƙarshen lokacin da kamar laifi ne kai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ma afuwa, ya ce ke ma zo a je da kai a saka cikin layi. Akhrajahu Daraqutni bi sanadin da'ifin jiddan. Wannan Daraqutni ya rawaito wannan hadisi, amma sanadin sa da'ifi, hadisi ne da'if wanda bai da inganci ko kaɗan, ko kaɗan bai da inganci. Me yasa malai ya kawo maka shi a wannan littafin? Saboda ya bayyana ma rashin ingancin sa kawai, dan shi ya kama shi a cikin wannan littafi. Sai ce wali Tirmidhi min hadis Ibn Umar nahwuhu. Tirmidhi ma ya rawaito irin wannan hadisin dun al-awsat, amma bai shiga da zance awsat ba na sakiya, ya kawo biyun kawai. Wa huwa da'ifun aidan, shi ma da'ifi ne. Wannan hadisai ba za su karfafar da junansu ba, su biyu ne amma raunin nasu ya musu yawa. Sai hadisi na gaba, annahi an salati ba'da tulu' al-fajr suwa ratiba, hani akan yin sallar nafila bayan ketonwa alfajr, in ba sallan raka'atul fajr ba. Shari'a ta hana ka ke wace sallah bayan ketonwa alfajr sai sallan fajr kawai, sai sallar raka'atai alfajr kawai, ita ce kawai ta baka dama ka yi ta. Amma duk wace sallah amma hani akan ta, sai sallar asuba kawai. Ko da fajr ya keto, wace sallah za ka yi? Raka'atul fajr, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta fi duniya alheri da abin da yake cikin duniya. To za mu tsaya a nan ga lokaci yayi, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah kan wannan hadisi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.